Labari da ɗumi-ɗuminsa daga jihar Kano. An kama wani mawaƙi ɓarawon babur a jihar Kano, inda shugaban 'yan sanda ya sa shi ya rera wa budurwarshi waƙa a take. Wani babban mawaƙi a masana'antar ta Kannywood wanda a yanzu yake tashe, ya yi wa ɓarawon raddi. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda ta kasance da wannan ɓarawon mawaƙin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. A yayin da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ke farautar kama masu laifi a faɗin jihar, sun yi nasarar kama wani matashi da ya ƙware wajen yin sojan gona. A zuwan ɗan sanda ne yana sacewa mutane mashin, sai dai a yayin da aka tambaye shi sana'arsa, matashin ya bayyana cewa shi mawaƙi ne a Zoo Road ta jihar Kano. Take kakakin hukumar 'yan sanda na jihar Kano ya ba shi umarnin da ya rera irin waƙar da yake yi, inda shi kuma a nan take matashin ya karkace ya fara zubo waƙa. Inda ya fara da rera wa budurwarshi waƙa, inda ya fara da waƙa kamar haka: Ina zan ganki, wayyo ina zan ganki abar gani, zuciya ta kamu da ƙaunar ki ya mai so na abar gani. A ƙarshe har wani ɗan sanda yake masa amshi, lamarin da ya ba mutane dariya. Shahararren mawaƙi Isa Ayagi ya wallafa bidiyon da ake wa wannan mawaƙi tambayoyi a shafinsa, inda ya yi rubutu kamar haka: Ga basira ga son zuciya, da fatan Allah ya raba mu da sharrin zuciya amin. Cewar Isa Ayagi. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.